مصطفى مصطفى منبع للصفا.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma kamar kullum kuna tare da ni Khamis Nura Salihu Adam a cikin tasha ta mai albarka wacce ta saba kawo muku amfaninnika na 'ya'yan itatuwa, musamman waɗanda suke kewaye da mu. A yau ma za mu yi duba da nazari akan abin da ya shafi wani ɗan itace wanda yake taimakawa a jikin al'umma kuma yake ba da gudunmawa 100% ga rayuwar al'umma, kuma wanda yake bayanansa yake a ɓoye, wanda ya ɓoye sirrika kuma yake ƙunshe da sirrika iri daban-daban. Wannan ɗan itaciya ba komai ba ne illa girfa. Ita girfa watakan ɓawo ce, ɓawo ce kuma ɓawo wanda yakan taimakawa a cikin jikin mutum. Ita wannan girfa da farko idan muka ɗauki abin da ya shafi immunity, ƙarfin jiki, to za mu ga cewa wannan immunity shi ne kusan ƙwayar cuta take samun tasiri da kuma galabaitar da jiki yayin da aka ce ya yi ƙasa. Wanda idan muka duba cututtukan da suke iya janyo jiki ya zamto ya sami rauni, akwai cututtuka da suka shafi jini. To ita wannan girfa ɗin da a ce mutum zai riƙa yawaita amfani da ita, to zai taimaka wajen samar da cikakkiyar garkuwar jikin ɗan adam, wanda ba kowace ƙwayar cuta ce za ta shiga jikinsa har ta zamto ta galabaitar da jikinsa ba. Kuma sannan wannan girfa ɗin da a ce mutum zai riƙa amfani da ita, akwai abin da ya shafi cancer, akwai abin da ya shafi BP, hawan jini, akwai abin da ya shafi indigestion, akwai abin da ya shafi arthritis, akwai abin da ya shafi rheumatisms, akwai abin da ya shafi ga su nan dai da yawa, wa'inda idan da a ce mutum zai riƙa amfani da su, za ka ga cikin ƙanƙanin lokaci duk wata ƙwayar cuta da ta addabi jikinsa wannan girfar ta yi. Ita wannan girfa kaɗan daga cikin amfaninta tana taimakawa wajen blood circulation, wajen zirga-zirgar jini a cikin jikin ɗan adam. Zai zamto jini ba zai riƙa yin kauri ba, zai zamto jini zai riƙa samun cikakkun sinadaran da yake buƙata a jiki, wanda zai zamto ana samun cikakken containing na shi wannan abin da ya shafi blood na jini. Sannan ita wannan girfa idan muka ɗauki abin da ya shafi yanayi na hormones, yawwa, tana taimakawa ƙwaƙwalwa wajen samar da sinadarai ko kuma samun waɗansu sinadarai waɗanda za su taimaka wa hormones wajen suma. Kamar akwai a cikin, mu ɗauki sperm cell kuma ko mu ce hormones, sai mu ce akwai sperm cell a cikin hormones na sperm. To idan wannan sperm ɗin ya zamto ana samun low sperm compound, zai zamto wannan sperm ɗin ya taimaka, wannan girfa ɗin ta taimaka wannan sperm ɗin yana samun cikakkiyar lafiya. Sai ka ji an ce kamar waɗanda ba sa samun haihuwa, to wannan idan mutum yana yawan amfani da shi, to zai taimaka masa wajen samun haihuwa. Idan mutum yana amfani da girfa zai taimaka wajen abin da ya shafi ciwon gaɓoɓi. Akwai mutane da suke fama da ciwon gaɓoɓi, kamar mutum ya tashi ya ce gaba ɗaya jikinsa ciwo yake. To idan mutum yana amfani da wannan girfa ɗin za ta taimaka masa ya daina samun wannan ciwon. To idan akwai kuma abu na biyu, akwai masu fama da blood pressure, shi ne hawan jini. To yayin da a ce mutum mai blood pressure zai riƙa amfani da shi, zai ringa balance na jininsa, zai ringa sauke pressure ɗin jinin. Sannan akwai mata masu matsala na yanayin rikicewar al'ada. Rikicewar al'ada Ta ɗau abubuwa da dama. Akwai wacce mutum shi yake janyo ta, akwai wacce kuma yanayi ne kawai na rashin zaman lafiyar mahaifa shi yake janyo shi. To idan aka sami kowanne ma daga ciki ya zamto ana ta yin jinin al'ada ba tare da ya tsaya ba, to yayin da za ki iya ɗaukar girfa ki amfani da ita, to in Allah ya yarda zai tsaya, jinin nan zai tsaya cak. Idan ya zamto mahaifa tana samun cikakken cututtuka da yawa a cikinta, to yayin da za ki zo kina amfani da wannan girfa ɗin, to za ta riƙa flushing na mahaifa. Wallahi da dama akwai waɗanda da za su riƙa amfani da ita ko da a ce ba sa haihuwa, to za su samu cikakkun 'ya'ya, kuma in sun tashi haihuwar ma zai zamto suna samun 'ya'ya masu cikakkiyar lafiya. To amma akwai wani abu, za ka ga akwai lokacin da ya kamata a ce ko da ga masu ciki, yauwa, ya kamata a ce su masu cikin nan su riƙa kula da yanayin shanta. Ba wai ana cewa mutum yana samun ciki ya ta shan girfa ba. Gaskiya ko da a ce daga samun cikinka ka zo ka ɗau girfa kai ta narka, to gaskiya za ka iya janyowa da cewa sai cikinka ma ya ɓare. To me za a yi wanda zai taimaka wa cikin ya zamto bai ɓare ba kuma ya taimaka wajen samun ingantacciyar lafiya na ɗa? To akwai abin da mutum zai yi. Na farko, idan kika samu girfa ɗin nan kika yi foda ɗinta, yayin da aka ce kina da ciki da farko, sabida akwai adadin watannin da ya kamata a ce mace ta riƙa amfani da girfa ɗin, akwai kuma adadin watanni da ya kamata a ce ta ja baya da shi. Wata 1, 2, 3, to a wannan lokacin mace za ta riƙa amfani da girfa sabida zai taimaka mahaifarta ta samu ƙarfi. Ko da a ce mace in ta samu ciki, ciki yana ɓarewa, to idan tana amfani da wannan girfa ɗin, to zai taimaka mata wajen rashin ɓarewar cikin. Sabida zai sa bakin mahaifa wanda ya shafi ovary, daga ovary abin da ya kawo fallopian tube, to bakin mahaifar zai zamto ya yi ƙarfi, wanda dogon aiki ko yawan ta kazar-kazar zai sa wannan cikin ba zai ɓare ba. Amma yacce mutum zai amfani, yacce za ki yi amfani da ita, teaspoon sau ɗaya a rana za ki riƙa amfani da ita. Sannan ga waɗanda kuma aka ce sun kai wata 5, 6, 7 zuwa wata 9, to gaskiya su ja baya da ita, sabida tana iya janyo wahala wajen yin naƙuda. Sabida tana sa mahaifa ta yi tauri. To yayin da aka ce abin da ya kamata maimakon ki amfani da ita ɗin, maimakon ki amfani da ita ya zamto kin sami tsawancin naƙuda ko kuma wata ma a ce ma ba za ta iya haihuwa ba, to sai ki ƙoƙari a lokacin da kika tafi wata 5, 6, 7 sai ki haƙura da wannan. Sai ki samo hulba ki amfani da ita. Ita kuma hulba za ta taimaka wajen lausasa abin da ya shafi bakin mahaifa. Sannan kuma yayin da aka ce cikinki ya kai wata 9, lokacin EDD ki ya cika, to za ki iya samun gero, za ki iya samun garin ganyen kuɓewa, za ki iya samun garin kuka, za ki iya samun garin karkashi. Wancan ki haɗe su da geron nan ki niƙe, ki riƙa shan manyan cokali uku da safe, uku da daddare. To in Allah ya yarda bakin mahaifarki zai laushi. Sannan ba za a rasa amniotic fluid, ruwan mahaifa, a ce miki ruwan naƙuda ya ƙare ba. To in Allah ya yarda idan kina amfani da shi zai taimaka miki da izinin Allah. Sannan mu koma kan bayaninmu na girfa. Girfa da a ce mutum yana samun rauni ga ɓangaren iyali, to idan ya samu wannan girfa ɗin, ya sa a riƙa mai tea ɗinta, ya samu girfa, ya samu citta, ya sami na'ana'a, ya haɗe su, ya riƙa amfani da su a ruwan shayi ba madara. To.
To in Allah ya yarda idan yana amfani da shi zai sami ƙarfin mazakuta. Sannan yayin da aka ce mutum yana samun saurin releasing, to in Allah ya yarda idan da zai riƙa amfani da wannan girfa ɗin, to in Allah ya yarda za ta taimaka mai wajen settling na abin da ya shafi brain ɗinsa, wanda zai sa ba zai riƙa releasing da wuri ba ɓangaren iyali. To sannan kuma ita wannan girfa ɗin, yayin da aka ce mutum ya samu cikakken zazzaɓi irin wanda ake jin sanyi, to da zai samu girfa da na'ana'a ya riƙa amfani da ita, to in Allah ya yarda da za a yi mai kai wannan tea ɗinta, girfa, na'ana'a, a samu lemon tsami a haɗa shi a bashi, to in Allah ya yarda zai saukar da zazzaɓinsa da izinin Allah. To da ga su nan dai abubuwa da yawa tana taimakawa. Don yanzu da a ce mace ko kuma mutum mai matsala na yawan ƙiba ko tumbi, da zai riƙa yawan amfani da girfa, to zai taimaka wajen sauke wannan tumbi ko ƙiba ɗin, insha Allahu, da izinin Allah.